Duk wanda ya tuna Ubangiji, duk wanda ya kawo Allah gaba, duk wanda ya riƙo da Ubangiji, bai kauce wa ibada ba, bai kauce wa askar ɗin shi ba, bai daina yin sallah a cikin jam'i don yana cikin jin daɗi ba. A ce lokacin da kake ganiyar samun ka, wallahi duk wanda ya riko da Allah a wannan lokaci, kana taimako, kana sadaka, kana duk abin da ya kamata, to shi kuma Allah ya yi alkawari in dai musiba ta zo maka, tsanani ya zo maka, sai Allah ya tsaya maka. Duk wanda yake so Allah ya tsaya mashi a lokacin da ya shiga cikin tsanani da musiba da bala'i, to kai ka tuna Ubangiji a lokacin jin daɗin ka. A arif rabbaka fi rakha'i wa ya'rifka fi shidda. Man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda shada'id wal kurabi falyaksur du'a fi raha. Duk wanda yake so Allah ya riƙa amsa mishi addu'o'insa, da ka nemi mafita Allah ya kawo maka ɗauki lokacin da ka shiga tsanani da musiba da bala'i, sai annabi ce falyaksur du'a fi raha, ka yi waita roƙon Allah a lokacin jin daɗin ka. Kar ya kasance baka ambatan Allah sai lokacin da ka shiga musiba. Allah baya son yaudara. Lokacin da kake kan ganiyar samun kuɗinka, haka kuma lokacin sallah da za ka yi sallah, kana samun wani lokaci da kake ambatan Allah. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qal. Mafi soyuwar ibada a wurin Allah, mafi soyuwar aiki a wurin Allah, aikin da aka dawoma a kansa ko da kaɗan ne. Allah idan za a ce kowane rana saboda hidimarka za ka buɗe shafi guda na Ƙur'ani, sai ka buɗe shafi sai ka karanta zuwa ƙarshe. In ka gama ka yi wa annabi salati, ka ce ya Allah ina tawassuli da ayoyin nan, biya min buƙata ta, yayi min kaza, biya min kaza, yi min dukiya ta albarka, yi shirin min da ƴaƴana, ka tsare mu daga dukkan fitar da ka tafi. Gobe ka juya wani shafi. Allah ya fi son ka fiye da wanda in ya karanta shizo ɗaya ko biyu ba zai ƙara ba sai wani sati ko sai wani kaza sai wani kaza. Wannan ɗin ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qal. Mafi tsoron aiki ko ayyuka na ibadat a wurin Allah shine aikin da bawa ya dawoma a kansa ko da kaɗan ne, ko da kaɗan ne. So da haka duk wanda yake neman in ya shiga wani hali ya nemi mafita ya samu mafita kai tsaye, to kai ƙoƙari ka kasance tare da Allah, tare da biyayya ga Allah, da dokokin Allah, da dokokin addinin musulunci a lokacin jin daɗin ka.